Sannu, barka dai.
Barka dai.
Sannu da zuwa.
Na yau, ya kike?
Lafiya lau, an zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
Sannu.
Yawa.
Kin san jiya tun da ban na barki har na koma gida ina tunanin yanayin da na barki.
Na ji daɗi, Alhaji. Kana ɗaya daga cikin mutanen da suke tausayi na a duniya.
Ai Liba, ba ma tausayi kaɗai ba. Babban burina in ga na kasance tare da ke.
Tun jiya da ka zo min da wannan albishirin. Na gode, Allah ya saka da alkhairi, ba zan taɓa manta irin halaccin da ka mun ba.
Liba kenan. Ita ƙauna guda ɗaya ce. Liba, in tambaye ki mana. Wai wannan gayan da yake nuna cewa baya son maganar auren nan, ya kuke da shi ne?
Ba abin da yake tsakanina da shi, Alhaji, kawai mutunci ne. Kwanaki wani abokin shi ya zo ya ce yana sona. Don na ce ba na so, shi yasa baya son aure na da kai.
Haba. In ban da wawa, wa ya gaya masa ana soyayya dole? Kuma a yanayinki yanzu har an wani zai zaɓa miki abin da kike so?
Kawai Alhaji ka ƙyale shi, mutunci ne kawai tsakanina da shi, in ma bai yarda ba ai za a yi auren.
Na ji daɗin jin haka. To yanzu mu jira domin mu ga hannunki ya samu sauƙi, in ya so sai in turo manya su zo gidanku.
To Alhaji, na gode, Allah ya nuna mana lokacin.
Bari in baki ɗan wani abu, kin san ku masu jinya.
Haka muka saba, zuruba ta ci zuruba. Idan muka duba sai mu shige su da
Gashi. Kya ɗan yi amfani da shi.
Na gode, Allah ya saka.
Amin ya rabbi. Kina da account number ko?
Eh, ina da shi.
Ki tura min, insha Allah zan tura miki miliyan 1, ki ɗan yi amfani da shi zuwa wani lokaci.
To na gode Alhaji, Allah ya saka da
Amin ya rabbi. Na gode.
Karshe na je neman kanzo. Rayuwa neman nema ake, ku bani guri na zo. Ni ake kira baban yawa, daban da shigar kowa, faka faka ba a yi mun tsawa, kuma gani kamar kowa. Uban har kalla babu jira, ni ake kira baban yawa.
Amma Amal, a ganin ki kuwa za mu iya yarda da gayan nan?
Zai hana, in dai abubuwan da ya faɗa mana gaskiya ne. Kin dai ji bayanansa, ya fi mu ƙwarewa a wajen aiki.
Eh, na sani. Ya fi mu komai, ya fi mu iya aiki. Amma ni a ganina idan muka jone da shi, zai iya zaluntar mu.
Mu ba dolaye ba ne da zai cuce mu, ko mun haɗe da shi ba za mu yi aiki da shi ya hana mu kuɗin mu ba. Sannan kuma ai za mu koyi abubuwa daga wajen shi ko?
Haka ne. Ni ma ina kwaɗayin ya koya mana abubuwan da ya iya. Shi yasa ma nake so mu je ni tare da shi.
To shikenan, ki je ki gaya masa mun amince, amma fa ki kafa masa sharaɗi. Kar ya zo ya mai da mu sokaye.
Ai ya zama ma dole ne in kafa mai sharaɗi?
Ba a tara baban
Ya zama dole. Mu je kawai.
Kar ku kura baban yawa. Idan da mu
Mun je mun yi shawara.
Kuna tare da ni ne ko kun ba ku tare da ni?
Za mu yi harka tare da kai saboda kana da wayau kuma kaga ka fi mu sanin abubuwa da dama. Amma dai akwai sharaɗi.
Me sharaɗin?
Yawwa, sharaɗin kuma shine duk sanda aka samu wani abu to daidai da daidai za mu raba. Ba zai yiwu ka ɗauki naka yafi namu yawa ba.
Ki kwantar da hankalinki. In dai akan kuɗi ne ni ba na da matsala, kuma ni ba haɗa mai ba ne.
Yawwa, sannan kuma idan aka haɗa dil za mu fita, kuma ba za ka je ka anso kai kaɗai ba. Idan za a je tare za mu tafi, idan ma har bana nan to Amal za ta tafi, za ku tafi tare.
Ni bari ma dai in gaya muku, za mu iya zuwa mu da kidil ɗin ga kuɗin sun mun ƙananu da yawa mu haɗa duk in bar muku wallahi.
Amma dan Allah, maganan kuɗin da ka karɓa a gurin honorable, ya kamata a ce a ciki ka ba mu wani abu daga ciki saboda ai mu muka kawo shi ko?
Nuratu, ko baki magana ba ai bai kamata dama ci kuɗin ne kaɗai ba. Tunda ai ban san shi ba, dalilin ku na samu kuɗin. Kada ki damu, ku bani account ɗinku ko kuma ki bani account ɗinki sai in sa miki 200, sai ki bata 100, ku ci 100 100 kawai. Ku rage magani dan da ma ina da kuɗi ma ba zan karɓa wannan 100 kilo gaba ɗaya, zan ba ku kuɗi, amma dai yanzu zan ba ku 100 100.
Ba damuwa, 100K ɗin ma yayi.
Kira baban yawa.
Nuratu! Nuratu! War za ku fita ne?
Wala Bankis, mun gama abin da ya kawo mu, tafiya za mu yi.
To, haka da wuri?
To amma kwana biyu na je ku shiru, lafiya dai kuwa?
Wallahi yanayin aikin ne, komai ya tsaya, shi yasa ka ji mu shiru.
An samu matsala ne?
Babu wata matsala da aka samu, kawai dai akwai abin da ya faru ne, mun canja wannan plan ɗin ne.
Shikenan, ni yanzu an ajiye ni a gefe kenan?
Ha ba, Bangis. Ai kana da amfani. Bayan da za a ce mu ajiye ka a gefe, a duk lokacin da amfanin ka ya taso za ka ji mu.
Shikenan, na san ban da matsala da ke.
Bangis, ƙarfe mu son kuɗi.
Ta ba zan fi ku son kuɗi ba bayan matsaloli na sun fi naku?
Wallahi babu, kai matsalolinka kawai ka sani, amma kawai duk matsalolinku nan da kuke gani nawa ya fi naku. Kawai dai mu yi magana, mun tafi.
Allah ko? Shikenan, ba damuwa, sai mu magana. To dan tsaya mana ki ji, dan yi min wani abu mana.
A kai ma ka san halin da ake ciki a